ورحمة الله وبركاته. أؤيد وأبسم بالله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا وسيدنا محمد بن عبد الله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وأزواجه أمهات المؤمنين نانا خديجة وعائشة وحفصة وصفية وزينب وأم سلمة هندي جوجوري وسودة وماريا، ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. ثم أما بعد، يا إخوة الكرام، يا إخوة الإيمان، يا إخواني في الله، يسرني أن أقوم أو أقف بين يديكم حتى ألقي قليلا مما أعطاني الله عز وجل من فضله ومنه، حتى نستفيد مما يكون من آيات الله والذكر الحكيم، ومما يكون من أحاديث الرسول عليه الصلاة والسلام. لكن أمرت أن أستعمل يعني لغة محلية، اللغة التي ممكن كل واحد منا يفهمها، فضلا من إنجليزية وفضلا من العربية. لا أقول أن الحوسة أفضل من عربية، لكن أقول هي اللغة التي نستعملها ونستفيد منها كثيرا. ‘Yan uwa masu girma, yau safiyar Lahadi, 8 ga watan Rabi'un Thani, bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina, shekara 1440, wanda ya daidai da 16 ga watan 12, shekara ta 2018. Ina roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ne da ku Allah ya sanya rayuwar mu albarka. Ya Allah, ka ba mu aminci a cikin wannan rayuwa, ka amintar da mu lokacin mutuwar mu, ka ba mu aminci a cikin kabarin mu, kuma ka amintar da mu gobe kiyama. Ya Allah, abun da ya fi ƙarfin mu, Allah ka fi ƙarfinsa. Abun da ya gagare mu, Allah ka muna maganinsa. Ya Allah, ka sanya muna albarka a rayuwarmu da iyalanmu da 'ya'yanmu da zuriyarmu da dukiyarmu da kasuwancinmu da aikinmu har zuwa lokacin da za mu bar wannan duniya. Yan uwa masu girma, kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, wannan mun zo ne mu taya ku murna, musamman ɗalibai wanda suka ba da lokacinsu suka koyi abubuwa da dama a wannan waje ƙarƙashin gudanarwar wannan ƙungiya ta Musa'ada Muslima Sisters Foundation, wanda watan ɗalibai ne kuma malamai ne, in ce daga ɗalibai sun zama malamai, sun tsunduma kai da ƙafa sun fada cikin kogin da'awa. So suna spreading tentacles nasu kusan duk inda aka ce ga wani alkhairi, za ka tarar cewa sun jefa ƙafarsu. Sai dai ina ƙara kira a yi ƙoƙari a ga cewa an samu haɗin kai tsakanin dukkan ƙungiyoyin gaba ɗaya. Kada son girma da son mulki ya ja mu mu manta cewa muna aikin ne don Allah. Kada mu ce ƙungiyar mu tafi ƙungiyar su wane. Akwai lokacin da ma kila wata ƙungiyar tana so ta yi wani taimako, ba ta da hali, kuna da kuɗi a je sai a ɗauka a kai, duka Allah aka ba. Akwai sanda kuma za a buƙaci dukkan ƙungiyoyin daban-daban da ake da su a zo a je a yi attending wani activity na wata ƙungiyar ta shirya, ko gidan marayu ko abin da ya kama da shi da prison. Yan uwa masu girma, kamar yadda aka ce, taken wannan ƙasida shine self-reliant in Islam, dogaro da kai a musulunci, wanda bai rasa nasaba da tunatarwa ga su ɗaliban da suka zo suka yi koyon wannan course da kuma wannan ilimi, da kuma ni da ku duka ya zama tunatarwa gare mu don mu san me musulunci ya ce game da mutum ya zama mai dogaro da kansa. Hakikanin gaskiya, ayoyi da dama na Alkur'ani sun kwaɗaitar da mu, sun ma wajabta muna cewa lalle mu tashi mu nemi na kanmu.
Ka tashi ka nemi na kanka. Bari mu faro da Suratul Ankabut, sura ta 29, kuma aya ta ƙarshe, aya ta 69. Allahu tabaraka wa ta'ala ce: "Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana." Waɗanda suka yi ƙoƙari a cikin hanyar mu, za mu nuna masu hanyar tamu. Wanda suka yi ƙoƙari, in ji Allah. A nan ba wai ana nufin sai jihadi na addini, a'a, neman abinci ma sai ka tashi ka gwada ƙoƙarinka, sai Allah ya taimake ka. Shine Bahaushe ya fassara wannan ayar ce Allah ya ce tashi in taimake ka. Shine gaskiyar maganar da Bahaushe ya fassara a nan, "Walladhaina jahadu fina lanahdiyannahum subulana." Wurin wanda suka yi ƙoƙari za mu nuna masu hanyar mu. Kenan duk wanda yake neman wani abu, to yayi ƙoƙari, sai mu ainihin nuna masa yadda zai samu wannan abun. Akwai ɗayan aya da take ƙarfafa wannan, cewa ba wai ƙoƙarin naka zai baka ba, a'a, ka ɗauka Allah ke bayarwa, amma kuma baya sa a yi ma ruwan saman abun da kake nema. Abinci kake nema, ba za a aiko girgije saka ma da shinkafa ba da kaji daga sama. A'a, kuɗi kake nema, ba za a sa girgije ya zo ya saukan ma da ruwan dala ko naira ko abun da ya kama da shi. A'a, wani mataki ka ɗauka domin ka cimma wannan buri na abun da kake nema? Shi yasa waccan ayan take cewa "Fa idza azamta fatawakkal ala Allah." In ka iyakar naka ƙoƙari, sai ka dogara ga Allah. Amma ka zauna ba ka yi komai ba, wannan shine shari'a ba ta yarda da shi ba. Shi yasa Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yarda, ya tarar da wani a masallaci ya kukahe, sai sallah yake, sai ainihin alhamdulillah. Ya ce, "Kai, ni kullum na zo masallaci ne, wai me yake faruwa ne? Eh, baka da sana'a?" Ya ce babu. Ya ce, "Ah, to me yasa ba hai Allah zai kawo?" Ya ce a'a. Ya mai bulala, ce tashi ka je ka nema. Sallah ta ibada tana nan, in ka yi ta sai kuma ka je ka nemi abincinka. Wannan daga cikin ayan da ke ƙarfafa mana zuciya cewa lalle in muna nema Allah ya taimake mu, lalle sai mun iyaka ƙoƙarinmu. Aya ta biyu na cikin Suratul Zilzal. Allah ya ce: "Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara." Duk wanda ya aikata aikin alkhairi ko da gwargwadon ƙwarar zara na alkhairi, to zai gan shi. Ƙoƙarin da ka yi, in Allah ya yarda, ba zai faɗi ƙasa a banza ba. Ko tashi kai ka je neman abinci, misali a ce ba ka yi karatu ba, amma ka kan fita ka je ka yi faskare, ka je ka yi wani aiki don ka samu abinci. Ran da ka fita baka samu ba, tafiyan da ka yi ma exercise ne a wajenka. Bisa ka kwanta a gida jiki ya mutu, ba ka ga tsuntsu, ba ka ga tarko, kai baka fitan ba, ballanta ka ga mutane. Kuma kila a tafiyan da za ka yi ɗin nan zuwa in neman abincinka, ka tarar da wanda ya fi ka buƙata. Kai kana tafiya a kan kafa da lafiyarka, sai ka tarar wani gurgu ne, sai ka tarar wani ɗauko shi ba lafiya, sai ka gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa ba a raina aiki ko ya yake. Aya ta uku na cikin ainihin Suratu Hud. Aya ta uku tana cikin Suratu Aljathiya. Allah ta'ala ce: "Man amila salihan fali nafsi wa man asa'a fa alaiha." Duk mutumin da ya aikata aiki nagari, to yayi don kansa fa. Wanda ya tashi ya nemi don kansa, wanda kuma ya ce zai kwanta a gida, ya munana wa kansa. In ka kwana da yunwa, kai ka ja. Lalle ka fita ka nema. Shi yasa zancen wai a wane ya kawo talauci, kuna ganin da ake ta sukar gwamnatin Baba. Gwamnatin Baba, ba wai ni ina siyasa ba ne, ban kuma ce kowa ya je dole sai ya zaɓi APC ba, ruwana da APC ko PDP. Abin da muke magana akan shine zaɓi mutumin kirki a kowane fati yake. So amma yana ga cikin abin da muka koya a wannan gwamnatin cewa mu tashi mu nemi na kanmu. Ashe rayuwar da muke a baya ta ƙarya ce, mafarki muke yi. Yanzu ne Baba ya ce ku tashi a nemi reality. Da kuɗin banza suna shigowa from nowhere, shi talaka yana ji a sato a kawo masa, ɗan kasuwa ma a sato a saya ba tayawa, wancan ma a sato a saya. Sai Baba ya toshe, sai kowa yake ji a jikinsa. Sai ana cewa Baba ya kawo talauci, wane ne? Ba mai kawo talauci sai Allah. Kuma in ka tambaye su kaf, waye aka hana albashinsa? Babu. Ashe ana baka haƙƙinka. Ashe wancan da kake cewa babu ya kake tunani ya sama talauci, ya nuna ba haƙƙinka ba ne. Inda haƙƙinka ne, da ka saba da shi ai.
To amma yanzu an dawo da mu mu san cewar lalle muna rayuwa ne ta gaske ta kowa ya ci guminsa. Duk lalacewar Shata cewa yi, "Ku 'yan yara, gumina nake ci." Ba haka ya ce ba? Ya ce ya tuna sanda yake ɗan yaro a gida yana tafiya ƙasa, ya koma hawan keke, ya koma hawan babur, yanzu gashi yana hawan manya-manyan motoci. Kai ka tabbata gumina nake ci. To kai me yasa ba za ka ci guminka ba? Sai ka kwanta ka ci gumin wani? Bai dace ba. So mahallu shahid, wannan aya tana nuna mana cewa lalle mu tashi tsaye don nema wa na kanmu. Suratul Mutaffifin, Allah ta'ala ma cewa yi mu yi tsere wajen neman na kanmu. Duk abin da za mu yi, in dai alkhairi ne, to kar ka bari a barka a baya. In aka ce alkhairi ne wannan abun, ko me ake nema, to ka yi tsere a wajen neman sa. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Lalle a samu tsere tsakanin masu yin tserewa, cewa lalle ne sai na riga, ni ma sai na riga, to sai abun yayi daraja. Wannan Suratul Mutaffifin kenan. Suratul Muzammil ma bata bar mu a baya, aya ta 20, Allah ta'ala ce wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Duk abun da gabatar na alkhairi domin kawo nan ku, za ku sami sakamakonsa a wajen Allah. Malamai suka ce ba ana nufin aikin ibada kawai na gobe kiyama ba. Abun da ake nufi, duk wani abu da ka sani na alkhairi da kai, to saurari sakamako a wajen Allah, ko ya yake sai ya zo maka. Wala ya zulma rabbuka ahada. So waɗannan ayoyi su kaɗai sun isa su nuna ma muhimmancin dogaro da kai. Ka zan mai ainihin dogaro da kanka, ka zan mai neman abun da za ka yi, ko da karatu ko ba karatu. Allah bai taɓa barin ɗan adam ba dabara ba. Karka ce, "A ni ban yi digiri ba, ni ban yi kaza ba." In dai Allah bai sa ka yi karatu irin na boko ba, to ya sa ka yi wani karatun, ko ya sa ka yi wani karatun da ɗan bokon ma baya da shi. Yanzu engineers nawa guda nawa muke da su, mechanical engineers, wanda suna nan sai motan ta lalace, sai su kawo mutumin da bai taba zuwa primary bai gyara musu motar. In an tambaye ka, tsakaninka da Allah, tsakanin wancan da bai iya ba da wanda ya gyara, waye injiniya a cikinsu? Wanda ya gyara shine injiniya. To kaga shi bai bari ya ce, "A'a, ni ban yi boko," sai ya je koyi kanikanci, wancan ya je koyi carpentry, wannan ya koyi bricklayer, wannan ya koyi kaza. Wannan shi ma karatu ne. Duk wani karatu da za ka yi na neman abinci daidai ke da lebaran da ya fita ya je nemi abincinsa. Hanya ce ta neman abinci. So tunanin ban yi kaza ba, a'a, ni bai dace da ni ba, bata taso ba. Kuma hatta karatun da kake tunani, ba wani karatu da zai gagari musulmi, kowane irin karatu ne. A karatun Ƙur'ani idan ka yi shi, ai ka gama komai. Ba wani karatu a duniya da zai gagare ka. Don haka koma baya da ake samu a cikinmu na cewa ana zagin mu, wannan mu muka jawo kanmu. Kuna nan ba irin gorin da ba a muna. An ce muna cima kwance, an ce muna parasites, an ce muna almajiris, ko ba haka ake ce muna ba? Mu, we in the South, we no get almajiris. Ba haka ake ce muna ba? Da wa ake? Da ni da ku ake. Mu ne almajiris, cima kwance. Kuma haka gaskiya ne, kawai an gaya mana gaskiya ce mai ɗaci wadda ba ma son a faɗe ta. Ba inda za ka je ka tarar da almajiri sai a ina? Sai a arewa. Kuma wani abin ban mamaki shine yana da wahala ka samu almajiri inyamuri. Kun taɓa gani? Almajiri Bayarabe, kun taɓa gani? Amma Bahaushe fa shi ke da almajirai, ko ba haka ba? Saboda me? Saboda lalacewa da rashin karantar da su waɗannan ayoyin na dogaro da kai. Sai muka waye gari kawai mun mai da bara ya zama sana'a. So wannan bai dace da mu ba. Bari mu ɗauko misalai da dama da Alkur'ani ya ba mu da kuma hadisan manzon Allah alaihi salatu wassalam. Yan uwa musulmi, da a ce akwai wani mutum da ya kamata ya kwanta a kawo masa komai da yake da buƙata, a kawo masa duk abin da yake so, babu kamar matar da ta haifu. Ba haka yake ba? Idan mace ta yi labour, ta yi naƙuda, ta haifu, gaya man irin raunin da ba ta fuskanta, domin ta hau gada ne tsakanin duniya da lahira, da kyar ta sha, ko ba haka ba? To yanzu ita ce mafi buƙatar neman taimako. Amma sai Allah ya buga mana misali da Nana Maryam, cewa gashi ta haifu ɗin, amma duk da haka Allah na da iko wannan dabinon da ya rayu dalilin haifar Annabi Isa. Allah ya ce fa'ajaha al-makhadu ila jid'in nakhala, ko Sai haifuwa ta cilasta ta, naƙuda cilasta ta zuwa durƙusa zuwa ga wani kututturen itacen dabino, wanda malamai suka ce over 70 years ya daɗe da aka sare shi. Amma Allah ya rayar da wannan itacen dalilin haifuwar Annabi Isa alayhi salatu wassalam. Aka rayar da shi, ya girma nan take, ya yi ‘ya'ya nan take. Allahn da ya wannan, kuna ganin ba zai iya cewa Maryam buɗe bakinki in jefa maki ba? Zai iya. Amma saboda ya nuna maka muhimmancin dogaro da kai da samun na kanka da yin ƙoƙari, me ya ce wa Maryam? Wa huzzi ilaiki bi jiz'in nakhlati tusaqit alayki rutban janiya. Ke Maryam, kama wannan itacen ki girgiza shi. Ba aiki za ta yi ba? To idan an ce mace mai haifuwa ta girgiza itace don ta samu abun da za ta ci, kai kuma da ba haifuwar, ba ciki, ba komai, sai ka kwanta ka ce a kama abinci? Bai dace da kai ba. Ɗaya kenan. Wannan aya ta Suratu Maryam da Allah ya ce mata ta riƙa ta girgiza yana nuna kenan lalle muhimmancin dogaro da kai. Aya ta biyu still a cikin Suratu Maryam ko a cikin hadisin manzo Allah alaihi salatu wassalam, Annabi Idris alaihi salatu wassalam, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Annabi Idris kana khayyatan. Annabi Idris maɗinki ne, telo ne. In fact, Annabi ce shine farko wanda ya fara aiki da allura da zare a yi ɗinki a duniya kaf. Da haka in akwai teloli a cikinku, kuɗin jikokin Idris ne. Amma shi Annabi Idris duk sanda ya sa allura sai ya ce subhanallah, in zai fitar subhanallah ko alhamdulillah. Kai kuma allura taka ta gulma, tana kyalkyalkyal, yana gulma, yana kallon abun haram. So ka yi koyi da kakanka Idris. Sannan abu na gaba, Annabi Idris baya saba alkawari. Idan ya ce ma zo ka karɓi ɗinkin ka rana kaza, za ka same shi. So jikokin Idris tailoli, ku ji tsoron Allah, ku dinga cika alkawari, sannan ku dinga yin abun da ya dace. So abun da nake so in ce, idan har annabin Allah, manzon Allah Idris alayhi salatu wassalam zai yi aikin hannu don ya samu abincin da zai ci, to kai asuwa ɗan wake a hotel da za ka ce ba za ka tashi tsaye ka nema ba, me matsayinka? Annabin Allah, manzon Allah, wanda ke da garanti na aljanna, wanda zai ce Allah kawo a kawo, amma ba a bar shi ba, sai da aka nuna ya je ya dogara da kansa don ya samu abincinsa. Idris alayhi salatu wassalam. Ga wani annabin kuma, shine Annabi Nuh alayhi salatu wassalam. Annabi Nuh alayhi salatu wassalam, a Suratu Hud Allah ya gaya mana sana'arsa, cewa Annabi Nuhu alayhi salatu wassalam kafinta ne. Yanzu ku kalli Idris tailor, ko ba haka ba? Ga Annabi Nuh kafinta, duka kuma annabawan Allah. To ni da kai wace sana'a muka riƙe? Kawai zan zauna ne ni ga ɗan gata? Idan annabawan Allah za su zama masu dogaro da kai kamar Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, Allah ta'ala ya sanya shi ya zama kafinta wanda ya fara yin amfani da zarto a yanka katako a sa kusa. Shine mutum na farko da ya fara amfani da katako da kusa a duniya. Annabin Allah ne. An isna'il fulka bi a'yuna wa wahayna fa idza jaa amruna wa farat tanur fasluk fiha min kullin zawjayn ithnayn illa man sabaqa alayhi alqawl wa man aman. Allah ta'ala ce ka je ka kera jirgi, kuma ya je ya kera. Ba dogaro da kai kenan ba? To ta yaya annabawan Allah za su masu dogaro da kai, sannan ni in kwanta in ce ni ba zan samu sana'a ba, ba zan samu wani aikin yi ba, kawai in kwanta ina roƙo? Bai dace da ni ba. Ga wani annabin kuma har ila yau, shine Annabi Yusuf alaihi salatu wasu. Annabi Yusuf manomi ne, kuma malamai suka ce sana'ar noma ita ce aka gada kaka da kakanni. In fact, noma shine abun da aka fara yi a duniya kaf. Don Annabi Adam bayan an saukar da shi daga aljanna, sanda yake aljanna shi da Nana Hawa ba san me yin yunwa ba, ba san me kishirwa ba, ballantana tsiraici. Amma Allah ta'ala ce su sauko, wa qala habitu minha jami'a, ku sauko. Suna saukowa a duniya, aka ɗau lokaci sai ya ji ciki hanji na kuka, sai ya fara kuka shi da Hawwa'u. Jibril ce me ya faruwa? Ya ce gashi albaɗin ya shtaki, wai ciki yana kuka. Ya ce bai san me yake na, ce yunwa kenan. Eh, da ba ka santa ba ai, to yanzu ka fara ɗanɗana ta.
Ya ce to yanzu ya zan? Jibril Allah ya ce, Allah ya ce tsotsaya waccan alkaman da aka ce kar su ci, dama ai ne don a jarraba su, ɗauko masu ita su ci. Sai aka kawo annabi Adam ga alkama, aka kawo ta. Saboda tsananin yunwa yana ganin ƙwayoyin alkaman nan kawai sai dumbaza zai ci. Jibril ce a'a, tsaya, ba haka Allah ya ce ba. Ya ce ka je ka shuka ta. Wata tsaye ke sabo. Kai Adam, ka ja muna, amma dai alhamdulillah da muna aljanna zama. Sai aka ce Allah ya ce ka shuka. Ya ce kuma me ya shuka? Ya ce jira, ruwa za su. Allah ya saukar da ruwa, ƙasa ta yi laushi. Sai aka ce Adam ya je ya tona. Sai aka bashi ƙarfe, sai ya je ya tona. Jibril ya miƙa mai, ya ce zuba wannan ƙwayoyin. Sai ya zuba ciki ya rufe har ta ƙare. Sai ce to ka jira an ta fito sannan za ka ci. Sai Adam ya zauna na jira, wai yau za ta fito ko gobe? Duk yana koya ma dogaro da kai. Yanzu za ta fito ko an jima shiru. Ya ji Jibril, yaya ta ƙi fitowa? Ce jira, tana zuwa. Bayan kwana 2 3 sai ta fara tsirowa. Ya ce Jibril, ga wani abu ya fita. Ce eh, wannan ganyenta kenan, sai ka jira sai ta girma. Yana ta girma, tana ta girma, yana fa kallo, ba daman a ci. Ya ce in ci haka? Ya ce a sai ta fito da ƙwayoyinta. Ƙwayoyin suka fito. Ya ce to ya fito. Ce bari sai ta nuna, sai ta yi harvesting period. Ya ce to yanzu an ce ka cire. Ya ce kaga ta ninka ninkin ba ninkin na abun da ka shuka. Ya ce eh. Ya ce to shi ake kira noma. In baka san noma aljanna ba, gashi a duniya. Shi yasa Annabi Musa ce kai Adam, ashe kai ne ka ja mana wannan fitina, ka fito da mu daga cikin aljanna nan. Ya ce haba Musa, ya zan yi da abin da Allah ya kaddara man shekara 40 kafin a halicce ni? Ya ce Allah ya kaddara haka za a yi. Ya ce kai da kashe ƙibɗi, wa ya saka ka? Ya ce ai kaddara ce. Ya ce to ni ma kaddara ce. Don haka mu ma kaddara kenan ta shafe mu. Yanzu gashi nan muna ta wahala. Da yanzu ni da ku muna aljanna ana ta fantamawa, ana ta bata. To yanzu gashi fa an turo mu an ce mu fito. Wanda ya koro kakan namu shine Iblis, kuma ya tare hanyar zuwa aljannar. Shine wani jihadi na musamman. Ya tare hanyar, ya ce ba mai koma cikin aljannan sai wanda Allah ya zaba. Allah ka zaɓe mu. Shi yasa yanzu faɗa ne kici kici ake tsakaninka da shaidan, ya za ka yi ka bi hanyar nan ka koma aljanna? Shi kuma ya ce ba ka binta, ba ka binta. So yanzu shi da ya fito da kakanmu daga cikin, wanda ya koro kakanka daga cikin gida kuka fito, ya hana ka koma gida ya fi sauƙi gare shi tunda baka ciki. To yanzu shaidan ya rufe ƙofa, yanzu faɗa muke ya za mu yi wannan ƙofar mu buɗe ta ta hanyar imani da ayyuka na gari da addu'a, sai Allah ya sa ka tsira. Shi yasa shaidan in ya mangazo ka yau, gobe kuma sai ka dawo kan titi. Kana tafiya sai ya ƙara janka, gobe sai ka dawo. Haka za a yi ta fama har ranar mutuwarka. Shi fa gurinsa ka mutu kana kafiri, ku dawoma tare da shi a cikin aljanna. Sai ya ma Adam alaihi salatu wasallam guri, ya ce to ga 'ya'yanka nan wanda aka la'ancin dalilinka, ga sunan za mu dawama a cikin wuta tare da su. So muhallu shahid shine Annabi Yusuf alaihi salatu wasallam manomi ne, kuma Allah ya gaya mana shine ya fara fitar da dabarun noma na storage system, yadda ake ajiye abu ba zai lalace ba. Annabi Yusuf shi ya fara, kuma har gobe a technology na duniya kaf babu wani storage system da ya kai shi a cikin zangarniyarsa. In dai ka bar shi ba zai lalace ba, ko masara ko gero ko dawa, in dai yana cikin wannan zangarne, wannan karan nasa, to ba zai lalace ba. Shi yasa Annabi Yusuf ya ce tazar'auna sab'a sinina da'aban fama hasattum fadharuhu fi sumbulihi illa qalilan mimma ta'kulun. Duk abun da kuka noma ku aje shi a cikin zangarniyarsa. Ya nuna Annabi Yusuf shine sarkin noman zamaninsa. To ga wani annabin kuma, Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Annabi Musa ulul azmi na rusul, yana cikin most determined messengers of Allah, irin masu ƙarfin zuciya. Don kai ma a aika ka zuwa ga Fir'auna, in baka da ƙarfin zuciya ba za ka iya ba. Shi yasa sai da Allah ya ƙarfafa zuciyarsa sai aka aika zuwa ga Fir'auna. Amma bayan ya kashe Kifti, ya yi gudun hijira ya koma Madiyana. Da ya je, Allah ta'ala ya tura shi gidan wani bawan Allah, duk da ana ce Annabi Shu'aib alaihi salatu wassalam. Da yake so ya yi aure, ɗaya daga cikin ta ce tana son Annabi Musa. Ba fa shi ya ce yana so ba, ba shi ya ce yana so ba. Sun zo ne, ya zo ya bar Masar daddare, Ga duhu, ga sanyi, ga yunwa, ga ƙishirwa. Ya zo safiya bata waye masa ba sai a garin Madiyana. Bakin garin Madiyana kuma akwai rijiya da mutanen garin suke da ita guda ɗaya. A nan ake iban ruwa, a nan ake ba dabbobi. Annabi Musa alaihi salatu wassalam, safiya ta waye, sai koma ƙarƙashin itace yana zaune yana kallon ikon Allah, yadda ake ta kici-kici ana ƙoƙarin ban ruwan dabbobi da iba a tafi gida. A'a, yana zaune sai hango waɗansu 'yan mata guda biyu. 'Yan mata guda biyu sun koma gefe, sun ƙi shiga wannan kokowa da ake yi. Sai Annabi Musa tausayi ya kama shi, duk da ƙarfin zuciya kuma Annabi Musa yana da tausayi. Sai ya je ya ce masu, ma kuma menene labarin ku? Qala ta la nasqi hatta yusdira ri'a. Suka ce ba za mu iya shigowa mu yi kokowa da maza ba, mu shayar da dabbobinmu har sai masu shayarwar nan sun watse, sai mun mu je mu bayar. Wa abuna shaykhun kabir. Abin da ya ga mun zo da dabbobin nan, babanmu dattijo ne mai mutunci kuma ya tsufa, baya iya zuwa kiwo, kuma bai da 'ya'ya maza, mu kaɗai yake da mu, shi yasa ya turo mu. Sai tausayi ya kama shi. Tunda ana ta kici kici, sai Annabi Musa ya koma ƙarƙashin itacen nan sai ya je ya zauna. Ashe kafin ya ankara mutane sun gama iban ruwa, sun gama baya dabbobinsu ruwa. Dutsen da ake ɗauka a rufe rijiyar, su mutane tsammanin su waɗancan 'yan matan su ma sun gama, sai suka ɗauki dutsen suka mayar. Wannan dutse yana da nauyi, dole sai an taru ake ɗauke shi. Ha, mutane suka watse, 'yan mata suna tsaye. Annabi Musa ya sake juya, ya ba ku tafi ba? Suka ce a ai sun kulle rijiyar. Da me? Ga dutse nan dama shi ake sa a rufe rijiyar, katon falalen dutse, kuma in ba yanzu an sake taruwa ba mu ba za mu iya zuwa mu ɗauke shi, sai an samu kamar mutum 20 30 su ɗaga shi, sannan a ebi ruwa 'yan gama a mayar. Annabi Musa ce to shikenan, ce sai ya je sa hannunsa ɗaya sai ɗauke dutsen. Yana ɗaukewa sai ɗayan ta ce, manya, there is something special. Gashi saurayi yana cikin ganiyarsa, shekara 30, ga kyau, ga haske na annabta, ga kuma ƙarfi. Kaga an tara. To kai me kake da shi a cikin waɗannan qualities da muka ambata har da zaka kwanta? Annabi Musa ya kuma bayan ya ɗauke dutsen kuma ya dinga iban ruwan da kansa yana ba dabbobin nasu. Bayan ya gama ya ce su tafi. Bai ce masu shi baƙo ba ne, don Allah ya kawai. Bai ce shi baƙo ba ne, bai ce ainihin yana jin yunwa ba, duk da yana jin yunwar, bai ce yana jin ƙishirwa ba, bai gaya masa halin da yake ce, shi ya tausaya ne kuma ya yi don Allah. Shi kuma Allah ta'ala ya ce duk wanda suka yi abu donsa zai ba su sakamako. Ashe ɗaya daga cikinsu ɗin nan babbar, ashe suna kina Sahura, ashe ita abin fa ya kama ta. Annabi Musa ya burge ta saboda mai irin jaruntarsa. Ya za a ce dutsen nan da mutum 20 ke taruwa, mutum ɗaya ɗauke shi, kuma kyakkyawan saurayi gashi, kuma da ganinsa ba ɗan garin nan ba ne. Sai suka tafi. Suna isa gida, farkon abun da ta fara gaya wa baban, ta ce, baba, ina da labari da baka sani ba. Me ya faru ne yata? Ka san dutsen nan baba da ake sakawa a rufe rijiya? Ce eh, wallahi wani mutum muka gan shi, shi ya taimaka mana bayan an rufe, ya sa hannu ɗaya ɗauke kuma ya ba dabbobin mu ruwa. Baba, da ganinsa bako ne, ya kamata a kira shi a mai sakamako. Ke dai banda sakamakon akwai wani abu. Baba ya ce aje a kira shi. Ta yi sauri. Allah yake ba mu labari a cikin Suratul Qasas, ya ce faja'atu ihdahuma tamshi ala istihya. Sai ɗaya daga cikin su ta zo tana tafiya akan kunya. Wannan yake nuna ma mata an san su da kunya, ba irin yan I love you ba, yan daga kai daga ni sai rijiya, in ba kai ba zan fada, in ba kai ba zan mutu, zan bi duniya, je ki mutu mana. Ƙarya banza, ƙarya wofi. Kuma sai ka isko da an yi auren baya daɗewa. Duk ƙarya ce. In ta ce sai ban ba kai ba sai rijiya, ku je ce faɗa in gani in gaskiya take yi. Amma Annabi Musa sai ta zo tana jin kunya, tamshi ala istihya, tana rufe idonta, tana jin kunya. Qalat inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana. Wai babanmu wai yana kiranka wai domin ya maka sakamako na wannan aikin alkhairi da kai muna, ya ce in kira ka. Shikenan sai suka kama hanya. Yana binta a baya, Sai iska na ɗauke zaninta, sai kafanta daga ainihin wajen gwiwanta can ƙasa ƙasa ɗin, ba ma nan saman da waɗannan mutanen ke nuna mana ba, can ƙasa ƙasan ma yana ɗan kaucewa, sai kafan tana ɗan bayyana. Sai Annabi Musa ya tuna kada fa ɗan ya sa shi wani tunani. Sai ya ce mata ke, ta ce bai ma tambayi sunanta ba, dawo bayana, ɗauki duwatsu kawai mai ta tafiya, duk inda kwana take ke jefa man dutse ya kwana. Ka kalli imani. Yanzu kai ne a ce ka shigo Abuja kana bako ta kakare a kan titi, sai ga 'yan gidan ministan Abuja mota ta lalace, sai kuma ka tura motan ka ɗan gyara ta tafi. Sai ta ce baba ya ce a dawo a tafi da kai. Yaya? Ya ce ai na shigo Abuja kafar dama, zai fa Allah fa ya sa ta ce tana so na. Amma Annabi Musa ba tunaninsa kenan ba. Innahu fa'ala kulla dhalika liwajhillah, yayi ne don Allah kawai, kuma saboda aminci. In kai ne yanzu ka gama lissafin ta, kai ga ta kuwa yaya, ga ta gidan dan bafulatanin nan, dan yolan nan, kai ai za a yi abubuwa, Allah ya sa ta ce tana so na. Amma Annabi Musa wannan bai zo a kansa, sai ƙoƙarin ya kai ma ya kawar da shedan daga wajensa. Mahallu shahid, suka isa gida, aka kawo abinci. Tun kafin ya zo an gaya Annabi Shu'aibu Musa ne kuma ga abin da ya kawo shi. Ya kira shi ya ce masa menene ake ciki? Ya ce ai kaji kaji, na kashe kiftiye ne na gudo daga ainihin Fir'aun. Sai ce la takhaf najauta min alqawmi zalimin, kar ka ji tsoro, ka tsira insha Allah. To yana ce yana cin abinci, sai ita ɗayan nan ta sake dawo ta ce ma Annabi Shu'aib alaihi salatu wassalam, ya abatis ta'ajirhu. Wannan kar tana ganin karfata ya sake a mata alluran da ba ruwa. Ta ce baba ka ba shi wani aiki ya biya sadaki na ni ɗin nan, don na san dai baya da kuɗi, amma akwai wani abun da ya kamata ka ba shi ya yi a matsayin sadaki na, ni ina son sa da aure. Da wannan ayar ce malamai suka ce ya halatta mace ta ce tana son namiji aure, amma shi kuma ya ji tsoron Allah kai mata gori. Dan ka san mazan zamani, ina ce ke kika nema, ina ce zuwa kika kina cewa sai ni, to sai me kuma? Dan ta ce tana son ka sai zama abun gori? Yana ga cikin abun da ke hanawa. Nana Khadija ita aika cewa tana son annabi, ga yar gidan annabi sha ita ce tana son Annabi Musa. To kai har an ce ana son ka bi sunna ta annaba, kuma yana gori a ciki? Me yana gori? So yanzu ta ce ya abati sta'ajir, kuma sai ta gaya masa dalili. Ta ce ya abati inna khaira man ista'jarta al-qawiyul amin. Dalilin da yasa na ce ka zaɓe shi biya sadaki, mafi alkhairi wanda za ka sa ya biya sadaki na ya kasance mai ƙarfi ne kuma amintacce ne, kuma akwai shi tare da Annabi Musa. Annabi shi ce to zancen dai ƙarfi kin gaya min ya ɗauke dutse, na yadda. To ina kuma kika san amincinsa da imaninsa? Ta ce ai baba sanda muke tafiya iska yana ɗauke zani na, sai ce in koma baya, kuma na fahimci baya son ya ga jikina ne. Ka gaya min amana ta kai wannan. Kai da in kaje sai ka dinga karkatar da ido kana ɗan kallo kar a gane, wai sai ka gama karanta ta. To yanzu inna khaira man ista'jarta alqawi, ya ce to tashi ki tafi na ji. Annabi Musa ya gama cin abinci ya zo wajen Annabi Shu'aib. Bayan sun gama tattaunawa sai Annabi Shu'aib sai ya ce masa inni uridu an unkihaka ihdabnatay hatayn, ni ina so in auren ma da ɗaya daga cikin 'ya'yan nan nawa mata guda biyu. Malamai suka ce me yasa bai yi magana wadda ta ce tana son sa ba? Saboda bai sani ba ko ita Annabi Musa ke so ko ba ita ba, kar ya cutar da shi, a bashi wadda ba ita yake so, ta yi ɗayan yake so. Sai ce bashi zaɓi, inni uridu an unkihaka ihdabnatayya hatayn, ina son auren ma ɗaya daga cikin 'ya'yan nan nawa mata guda biyu, amma sadakin shine, sharaɗin shine ala an ta'ajura ne thamaniya hijaj, akan zaka man kiwo, zaka man aiki kwadago na kiwon dabbobin nan da 'yan matan nan ke a babin lalura, daga yau su daina zuwa kiwo, ka yi kiwo har shekara 8. Ka ji fa, akan shekara, akan aure ya yi kiwon shekara 8. Gaya ma yanzu a cikin mu nan in aka sama wannan sadaki me za ka ce? Sai ka ce ɗiyar gol. Ba haka zai ce ba? Amma ka kalli annabin don a nuna ma dogaro da kai.
Ba a bashi matar free ba. Ba a bashi. Shi yasa zancen wai a baka mata sadaka bata taso ba. Ba inda musulunci ya ce wani sadaka dole sai da sadaki. Hatta su a ƙauyen ma da kaji ana zancen sadaka, a zo ana waƙa muna yan yara, yan sadaka mama ya buɗi lada da kiba wata lada, in ka bincika wata yan gurguwa ce ko wata yan mummuna mummuna, sai a ce akai ba wata su aka reda wasu a ce an baka sadaka. Amma in akwai idan tana da kyau ɗin kuma ana neman mai da la'ilul khairat. So babu sadaka a cikin zancen aure. Shi yasa wai wani ya zo masallaci, alaga ta malam, wallahi aure nake so in yi amma na sadaki ya kakare. Ce to in na biya ma kuma zai ce ma da ita? Ka ji katon baza, a biya ma sadaki, to ciyar da ita fa? Dan Allah, tsakanin sadaki da ciyar da iyali wani yake da wahala? A'a, ai da an ɗaura ma aure, an ɗaura ma aure da bakan leda, an ɗaura ma aure da bakan leda. Wani ba fulati aka ce ai komai da duniya mai ƙarshe in ban da shefa ne, wai ban da cefa ne shi mai ƙariya. Eh, ku yi haƙuri, komai na duniya mai ƙarshe shi in ban da shefa ne. To yanzu shi da Allah, in na baka 10,000 ka biya sadaki, sauran ɗawainiya kuma wa zai ma ita? In baka tashi tashi ka je, baka tashi aure ba kenan. To kana neman na sadaki, ina zancen gurin zama, ina zancen ciyarwa, ina zancen tufatarwa, ina zancen lafiyarta? So wauta ne ka zo ka zauna kawai ga ƙato maji ƙarfi ya zo masallaci yana neman wai a taimaka masa. For what? Allah ka shirya da mu. So wannan dai shine Annabi Musa. Kun ga dai bai ci banza ba auren nasa, sai da yayi ainihin kiwo. Har ma shi Annabi Shu'aib yake cewa fa in atmamta asharan fa min indik, in ka ga dama ka cika shekara 10 kuma wannan ganin damar ka ne, ihsani ne. Aka tambayi Ibn Abbasin, to shekara nawa Annabi Musa? Ya ce shekara 10, domin annaba ba sa ɗaukan ƙasa, sama suke ɗauka. Shekara 10 kana kiwo don ka biya sadakin aurenka. Kaga babu zancen lalaci a ciki. Sannan sai mu komawa Suratu Sa da Suratu Saba. Annabi Dawud, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa ma akala ibnu Adam ta'aman atyabu khairun wa atyabu min ma amila biyadihi. Dan adam bai taɓa samun wani arziki ko wani abinci ba da ya fi alkhairi, ya fi tsarkaka bisa ga aikin da ya yi da hannunsa. Ya je ya yi zufa ya samu abincinsa, shine mafi zama halal. Ya ce wa kana nabiyullahi Dawud ya akulu min amal yade. Annabi Dawud da ku gani annabin Allah ne, amma yana ci ne daga aikin hannunsa. Ku kalli fa Annabi Dawud, ba fa annabin kawai ba ne, su ake kira. Ya dawo da kuɗin nasarar jama'a, na ce a sa su asusun masallaci. Irin wannan suna da yawa. A Garki International Market haka wani tashi ya dinga rusa kuka, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai menene dalili? Shi ma wai babansa ya mutu, ya mutu tun ranar Alhamis har Asabar bai je kuma Kwantagora. Wai baban ya fito sallar su bayan mota ta buge shi. To inda ma ya ƙara ƙasar ɗan wannan da iya iskanci, sai ce shi jin daɗinsa guda bai fi wata 2 ba da baba ya karɓi musulunci. Watan kenan dai jin daɗinsa ya mutu yana musulmi, yanzu yana neman kuɗin mota da za a taimaka ya je, an ma gama rufe gawan da aka tara mar kuɗi yana tasawa aljihu. Kawai sai bayan na shiga ofis na imam, sai wani zo ce, malam, wannan mutumin fa na gan shi a zone 5 the same complaint irin wannan. Ya ce a kira man shi, dama yana tsaye. Sai ya shigo, na ce kai, shin uban nan naka guda nawa ne? Ya ce me ya faru? Ce an ce an ganka zone 5 shekaran jiya, ubanka ya mutu, shi ma da same thing mota ta kaɗe shi. Sai na fito na ce jama'a ku tsaya, wannan mutum ɗan 419 ne, kunji kunji. Sai wani ce ni ma na gan shi a zone 2, sai wani ce ni ma na gan shi a zone 7. Kafin ka ankar mutane shida sun ba da shaida akan the same ƙarya kuma da yake yi. To in ba bincike sai a zalunci al'umma. Ni ce duk abin da ke cikin aljihun ya fitar da shi ya bayar da shi a sa aljihun masallaci. Ta ya za ka zo ka zama maroƙi, habitual beggar, kai ta ƙarya har da ƙaryar ubanka ya mutu? Ai ba kyauta uban ko ma ya mutu ma bai kyauta masa ba. So yan uwa musulmi, mu kasance yadul uliya, kuma ya kasance ba ma ya ga fuskan mu.
Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin hadisin Thauban da ke cikin littafin Imam Ahmad, annabi yake cewa man takaffala li Allah yas'alan nasa, duk mutumin da zai lamunce man cewa ba zai tambayi mutane komai ba, wa atakaffala lahul janna, ni kuma na lamunce bashi aljanna. Duk wanda zai lamunce man shi ba zai roƙi mutane komai ba, annabi ya ce ga signing, ka yi signing wannan certificate, zai baka aljanna. In dai za ka daina roƙo, ba za ka riƙo kowa ba. Wanda daga cikin sahabbai ma zai ce ya Rasulallah ausini, ni wasiya nake so kai man na alkhairin duniya da ya ce la tas'alanna ahadan. Ya ce wasiyan da zama kar ka roƙi kowa komai. To tun daga ranar mutumin bai sake roƙon kowa kuma har ya bar duniya. Marwayacin hadisi yake ce ya gan shi sanda ko saman doki yake, idan bulalarsa ta faɗo sai dai ya sauka ya ɗauki kayansa, ba zai ce mai koman ba, kar ma ya roƙe ka. Wannan duk yana nuna ma dogaro da kai. To ina muka je da wannan hadisai? Sannan hadisi na gaba shine annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wani mutum ya zo gashi ƙatoto, ya ce ya zo ne neman shi ma a san mai a cikin zakka. Faƙallaba fihin nazar, annabi ya kalle sama da ƙasa, ya gade ga ƙato da ya kai ƙato shirgege, amma yana nema a bai sadaka. Sai ga yana da mayafi guda biyu kenan, yana da gwado wannan na mayafi kuma yana da maɗauri. Sai ce ba ni mayafin nan naka, kai gogon naka yana ce ko zakka za a zuba a ciki. Sai farin ciki yake ya kawo mayafi, kila a ce a je a yebo zakka. Annabi na karɓa mayafi sai ya ce man yashtari hadha minni, wa zai sai wannan daga wajena? Ce a ka ji annabi kuma zai sai da ka zo neman gyaran doro za a kare wuya. Man yashtari hadha minni, wa zai sai wannan da gare ni? Wani ya saya, wani ya saya, har ta kai ga wanda annabi ya dace da ya ga cewa eh wannan mayafi ya yi kuɗin, sai ce kawo kuɗi. Ya cire kuɗi ya bashi, sai ya miƙa mai mayafin. Sai annabi ya miƙa wa Sayyidina Ali ko Bilal, ba zan iya tun ɗaya daga cikinsu ba, ya ce je kasuwa ka siyo min abin faskare. Axe kenan ko? Me ake sunansa da Hausa? Gatari. Ka san gwara sun ce mana Hausar. So ya siyo mai gatari. Aka kawo gatari, sai annabi ya miƙa wa mutumin nan ƙaton nan, sai ce khudh hadha, karɓi wannan, shiga daji ka sari itace ka sayar, ya fi maka alkhairi bisa ga roƙon da kake. To annabi ya yi magana, ya za ka yi? Inda mu ne sai ya fara zage zage, kaji limamu shi bai tafiya. To amma ana magana sahabbai ne. Sai ya karɓa, annabi ya ce Allah ya sa albarka, ya tafi. Shi Bilal yake cewa kafin sati ya dawo, mutumin nan ya dawo cikin farin ciki da sababbin tufafi da kuɗi aljihunsa. Ya ce ya Rasulallah, Allah ya samu albarka a cikin abin da ka saka ni a kansa. Bai fi masa ba? Amma sai ka zo ka zauna kawai ƙato da kai kana roƙo, ba ka jin kunya. Na ga wani almajiri fa, dattijo ne makaho, amma wanda yake jan sa wani wurjigegen ƙato. Sai na tsayanci, haba kai ko bawan Allah, wannan da in dai babanka ne ko kawunka ne ko ma ya kuke, kamata ya ka je ka samu sana'a ko ɗan baro ka tura ko abin nan ka nema masa abinci, ya fi ka wula. Malam, in za ka ba mu ka ba mu, in ba za ka ba mu ka ƙyale ba, ka ji ko? Saboda Allah, yanzu ina zancen me cikin su waye makahon? Katon banza shine makaho, bai sani ba. Kawai ka zo kana jan makaho da ƙarfinka, da ƙarfinka, bai dace ba. Annabi sallallahu alaihi yake cewa mutum ya waye gari ya je itace ya sayar, ya ɗauko a bayansa, ya zo ya sayar da su a gare, ya ci abincinsa, ya fi masa alkhairi min an yas'alan nasa, bisa ga ya tambayi mutane ko sun bashi ko ba su bashi ba, girma ya faɗi. Ko ya baka girma ya faɗi, in ma bai baka girma ya faɗi, wani bai baka ba kuma ya je tallanka. Ai wannan nan kullum sai ya zo waje nan, ai mu kullum roƙo gashi nan, mutunci ya zube. Shi yasa la tas'alanna ahadan, in dai kana da hali kar ka roƙi kowa, wallahi ka dogara ga Allah. Wa man yatawakkal Allah fa huwa hasbuh. Ba wai an ci abin da yake lalura ba ba za ka iya roƙo ba, a'a, ka tabbatar cewa abin da ya fi ƙarfinka ne kuma dole ta cilasta sai ka tambayi wani. Amma in ba haka ba kar ka yi, don zubar da mutunci ne.
Duk sanda ka roƙi mutum wani abu, to ina gaya maka mutuncinka ya zube, an gama. Hadisi na ƙarshe, ko kuma bari in ɗauko maganganun ainihin watan sahaba. Idan ka kalli sahabbai a rayuwarsu, Sayyidina Abubakar ɗan kasuwa ne, Sayyidina Umar ɗan kasuwa ne, Sayyidina Abdullahi Abdurrahman bin Auf ɗan kasuwa ne, Sa'ad bin Abi Waqqas ɗan kasuwa ne. Ga sun da sana'o'i daban-daban. Kowa bai zan mai dogaro ga wani ba, ya zan mai dogaro ga kansa. Ku kalli saboda irin ɗabi'a ta sahabbai, kyakkyawar ɗabi'a. Mutane ne guda biyu, wa da ƙani, a cikin gida, kuma dukkan suna son wannan alkhairi. Kowa suna so a ce sun je fadar Annabi. To kuma idan suka je duka, wa zai je nemo abinci? Sai suka ce, to abin da za a yi, kai ka dinga zuwa fadar Annabi tun safe ka ɗauko karatu, ni kuma in je kasuwa a yi kasuwanci, in na dawo sai mu ci abinci. Ba a raba ba, kai ka ɗauko man hadisan ka zo ka gaya man mai Annabi ya ce, ni kuma in kawo abin da na samu mu ci. Ana cikin haka sai shi wanda yake zuwa sana'ar sai ga cewa kamar ana ƙwaruwarsa. Sai zo ya gaya wa Annabi ce, ya Rasulullah, ni wane faɗin nan yana ƙwaruwa ta, yana cutar da ni. Kullum yana nan zaune a wajenka sai kwasa hadisai kamar wata kwamfuta, ni kuma ina ce ina ta zufa in kawo abincin mu ci, shi kuma ya zo ya gaya min hadisai. Ya ce, la'allakum turzaquna bi ikhwanikum. Ai baka sani ba, neman abincin ma da ka fita kana samun dalilin yana nan din. Wannan shine rayuwar sahabbai, masu dogaro da kansu ne, ba sa dogaro ga wani. Ku kalli misalin Abdurrahman bin Auf, mutum ne wanda ke ɗan kasuwa mai kuɗi, a wealthy person, the Dangotes of that zamani. Amma gashi musulunci ya sa ya hijira, ya bar Makka, ya bar gidansa, ya bar sana'arsa, ya bar matansa, ya bar komai, ya koma Madina. Cikin haɗi na 'yan uwantaka da Annabi yake yi, sai ya ga cewa Abdurrahman bin Auf bai dace haɗa shi da talaka ba, saboda me? Shi mai kuɗi ne, kila rayuwar da ya saba ta ɗan wata yawa, in kai shi gidan talaka ba zai sake ba. Sai Annabi ya ta tunanin wa ya kamata ya haɗa da shi, sai ya haɗa shi da Sa'ad bin Abi Waqqas mai kuɗi. Da ya je, Sa'ad ya ɗauke suna ta murna, suka ci abinci, suka zo masallaci, aka koma. Wannan daren kawai sai Sa'ad ya je yana tunani, wannan ɗan uwana ne musulmi, ya kamata in taimaka mar. Da safe ta yi, suka su gama cin abinci, sai yake ce ma Abdurrahman dan Auf, in ji shi Sa'ad bin Abi Waqqas, saboda ukhuwa islamiyya, bai taba ganinsa ba, ba dan uwansa ba ne, amma musulunci ya haɗa su. Sai ce masa, ya Abdurrahman, anta akhuya fillah, kai dan uwana ne a cikin addinin musulunci. Na riga na yanke hukunci, na yanke shawara, dukiyar da nake da ita zan raba daidai in baka rabi, gidana ma zan raba ka daidai in baka rabi, matana ma ɗin nan ka je ka zaɓi wadda kake so in sake ta, in ta cika idda ka aure ta, saboda ukhuwa islamiyya. Amma mai Abdurrahman ya ce, wa amma maluka wa ahluka wa baituka fa jazakallahu khaira, barakallahu fika. Ya ce dukiyarka ɗin nan da gidanka da matanka nan, Ubangiji Allah ya sa masa albarka, ni dai taimake ni da jari, dalluni ila suq, nuna man kasuwa kawai. Yana neman a bashi jari ya je fara kasuwanci. Ka gaya man ɗan Najeriya guda ɗaya da za a ce za a yi wannan, za a raba ɗin, ya ce kai nis kasuwa. A in ba hankali ma sai ya ce ka gani ko ya ce zai raba daidai ya ba rabi, nashi ya fi yawa, haka zai ce. Amma saboda dogaro da kai, Abdurrahman bai yadda ba ya zama cimakwance, bai yadda ma a raba dukiyar rabi a bashi rabi ba, gidan a bashi rabi, matan ma ya zaɓa, ya ce bai yadda ba, shi dai a nuna mai kasuwa, a bashi jari. Saboda dogaro da kai, ya ɗauki jari ya bashi dirhami 500, ya je ya fara kasuwanci na dabino, ya saya ya kasa. Kafin ka an kare 'yan watanni kaɗan, Abdurrahman ya zama wanda ake ambato a kasuwar, tana cikin manya-manyan diloli na dabino. Lokaci bai yi tsawo ba sai da aka fara ƙyarga Abdurrahman dan Auf cikin manya-manyan 'yan kasuwa masu kuɗi a Madina. Saboda me? Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Hadisi na ƙarshe da zan tsaya a kansa, ko kuma in ce mako duka tabi'un da su ainihin su Imam Malik 'yan kasuwa ne, ba wanda yake dogara da masallaci. Da haka karkace mu liman ne ka tsaya kana jiran zakka, kai ma ya kasance a kowane abun da ka dogara shi na sana'a.
Allah ji kan Malam Ja'far. Mutane sukan yi mamakin Malam Ja'far, Allah ji kansa da rahama ya karɓi shahadarsa. Sukan yi mamakinsa, ina Malam Ja'far ke samun manya-manyan riguna? Shin wai gwamnati ke bashi? Malam Ja'far yana tunani tun dawowarsa daga Madina. Mu mun yi wannan magana shi tun ran da ya dawo daga Madina, tun a can ya fara tunanin wani sana'a zai yi in ya dawo Najeriya. Ba irin ɗaliban mu aje a gama cin kaji a da ana neman kuma. Amma malam yana saving 'yan kuɗinsa, sannan yana tunanin in ya dawo da sana'a zai yi. Ya kuma dace da wani ɗan kasuwa a Kano, ya ce ba zan gaya ma sunansa, Malam Kabir, amma shi na ba kuɗin nan ya samu a cikin jarinsa. Duk wata zai kira ni a yi lissafi, ya ce man ga ribar na samu. Wa lokaci in ta manya in ce ba ni kaza, ma yadda kaza cikin uwar. Wannan ba shi ban dogaro da kai ba? Mala ya samu bakin faɗan gaskiya ba? Da yana karɓan taro sisi ba, ai shi ma sai ya fara kwana. Shi da kansa yake faɗa, ya ce ba yadda za a yi ka miƙe hannu kuma ka miƙe ƙafa, ɗaya za a yi. In dai ka miƙe hannu ba ka miƙe ƙafa. In kana son ka faɗi gaskiya, to ka dogara ga kanka. Kar ka tsaya jiran zakka, kar ka tsaya jiran wani ya baka. Dogara, ka samu wani sana'a da kake, duk matsayinka kuwa, ko liman ne kai ko kai waye, ya zama kana da wani abun da ka dogara shi, sai ma a girmama ka. Amma ya ka waye gare a lokacin da kake tafsir, sai ka kalli hajiya, ita ce mai ɗan faka yar zakkan nan, ɗan tsire tsire, kuma ka ga ɗan hijabin nata da gyale ne, ce ai ka san wallahi ɗan gyalen ma babu laifi. Ba haka ba? Liman ne, na sha gaya masa a wajen tafsir, liman ne a gidan mai kuɗi, karambanin akuya ya je gaida kura har raminta. Ya zo kawai sai ɗauko aya, fankihu ma tsaba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba. Wai zance aure mata huɗu huɗu. Hajiya na cin kuma la sharika laha. Liman da ya gama bayani sai ya kalle mai gida ce, "Ko da ke da shi Allah bayan sun kai shekara 50 sun wuce wannan aya." Me ya kawo? Saboda yana tunanin albashinsa. Kuma duk da haka bai tsira ba. Yana gama karatu, hajiya ta ce a kira mata liman. Liman, ashe kai dan banza mutum ne. Yanzu kai ce alhaji ya kishi? Ya ce wallahi hajiya na ce ban da shi. Don Allah ku gaya wa, in ba yana tunanin wani abu ba, me zai sa ya yi wannan magana? Amma idan ya kasance kana da madogaranka, ko ma kan wata hau ka fille kansa ka wuce, ba abun da za a yi, ba abun da za a yi. Last week, last 3 weeks, na yi khutuba a masallaci akan zancen cewar a cikin masifun da suka same mu shine sabon Allah da ya ƙunshi zina, sata, zalunci, kidnapping da sauransu. Duk wannan bala'in da su liwaɗin nan. Sai na ce unfortunately ban san gaskiyar labarin ba, amma na karanta a Twitter wai wani ɗan takarar shugaban ƙasa wai ya ce zai ba da izini namiji a aure namiji. In ce in haka ta faru mun shiga uku. A yanzu ma ya aka ƙare, ballantana kun ba da wannan izini. Sai wani wai deputy governor sai ce, sai je samu chairman na kwamitin masallaci, bai san ni na yi kwamitin ba ma, ce wai shin shi wai liman wai wani party yake? Na ce yanzu ya ce yanzu wai former deputy governor, wai former. Na ce to ƙyale ni da shi. Sati na dawowa yana zo ina ganin sa, sai na ce wani spare tire, wai former deputy governor. To kuma kana ma deputy governor present ma, kai spare tire da ba a neman ka sai tire ta fashe ma har kake magana wani. Ni ba fatin kowa da nake, fatin Allah nake. In akwai Allah da manzonsa a cikin PDP ko APC ka gaya mana. Ya ce da an ce spare tire nan sai ya donar da kansa, gani yake kamar kowa ya san shi. Ana tasowa ya ce malam da Allah ayi haƙuri, kar a sake, da wallahi ba zan ƙara ba. Da Allah inda yana bani wani zan iya ga masa wannan magana. So yana da kyau ya kasance kana da madogaranka, kuma kar ka yadda ma mutane san ina kake samun alkhairinka. Kawai a gan kana fantamawa. Eh mana, wani in ya ganka masu ya kusa kamar ya mutu saboda bakin ciki. To amma ka zauna baka da wata sana'a, baka da wani hanyar samun alkhairi, kuma ka zauna haka ka ce za ka yi roƙon ka faɗi gaskiya, ba zai yi ba, ba zai yi ba. Yan uwa musulmi, wannan shine bayani na ƙarshe. Usman bin Fodio shi ma A sana'a yake, yana Sarkin Musulmi amma yana wundi da tabarma na sayarwa. Da sauran shugabanni mai su Tafawa Balewa ma yana prime minister yana zuwa gona. Yana prime minister. Yanzu ga yaman gwamna ɗaya da ke zuwa gona, amma prime minister yana zuwa gona. Akwai hotunan su da yawa da ake nuno shi bayan office hours ya je gona kuma. Wannan duk yana son ya nuna ma irin dogaro da kai da ya kamata mutum ya kasance yana yi. Hadisi na ƙarshe da ya haramta roƙo kwata-kwata shine hadisin Qabisa ibn Makhraf. Yake cewa Annabi sallallahu alaihi yake ce masa: "Ya Qabisatu, innal mas'alata la tahillu li ahadin illa ihda thalathatin." Yace ka sani roƙo bai halatta ga kowa sai ɗayan mutanen nan guda uku. In baka cikin su, in kai roƙo ka ci haram. Yace na farko, rajulun ishta watan asabatu ja'ihatun, mutumin da musiba ta auka wa dukiyarsa, ishtahat maluhu, ta halaka dukiyar gaba ɗaya, gobara ce, ruwa ne, armed robbery ne, sata ne, dukiyar ta halaka. Yace fa halat lahu mas'alatu hatta yajida qiwaman min aishin. Ya halatta ya roƙo har ya samu madogara na sana'a, ba wai ya sake tara dukiya irin tasa ba, ya dan samu abin da zai doka, kamar yadda Abdurrahman ya yi amma a nuna man kasuwa. Ai bai ce a bashi kuɗi irin nasa ba. Ya ce to ya halatta irin wannan. Na biyu ya ce, na biyu, mutum na biyu, wa rajulun asabatu faqatan ko faqatun, mutumin da talauci ya same shi, talauci irin na buca buca bola. In kana cin talaucin buca buca bola, shine talaucin da an gare ganka an gasance lalle kana cikin talauci. Yace ba a yadda ma ka yi roƙo ba hatta ya ƙula thalathatun min dhawi hija min qaumi qad asabat fulanun qafaqatu, sai an samu shaidan mutane guda uku daga cikin mutanen ka masu hankali cewa kana fama da talauci, sannan aka yadda ka yi roƙo. Fa halatahu mas'alatu hatta yaji qiwama min aishi, ma ya halatta har ya samu dogara na sana'a. Na ƙarshe ce wa rajulun tahammala hamalatan, da mutumin da ya ɗauki nauyin biyan bashin wani. Ana rikici tsakanin wani da wani, ka ce ka ɗauka za ka biya, sai baka samu ba, nauyin ya dawo kanka, ba za a koma wancan ba. Ya ce to ya halatta ka yi roƙo hatta ya ji da har ka samu ka biya. Wannan su kaɗai ne. Annabi ya ce wa ma siwa zalika ya Qabisatu fasuhutun ya akuluhu sahibuhu suhutan. Duk wanda ba wannan ba yayi roƙo ya ci haram, sai ya biya ranar kiyama. Muna roƙo Allah ta'ala ya tsare mu, Allah ya tsare mana imanin mu. Sallallahu alazim rabbul arshi azim an yashfina, an yaj'alana min al mujahidin fi sabilih, wa nas'alullah azza wa jalla at-tawfiq wal ikhlas fil qawl wal amal. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. At-takbir.